أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci mai tarin albarka a wannan gidan TV na mai tarin albarka, wato Shahidan mu TV. Sunana Khadija Muhammad Tasir. A yau ina so ne in magana akan ghadab, wato fushi. Fushi ɗabi'a ce abin zargi kamar yadda muka sani, domin duk wanda ya fushi yana fita ne daga cikin hankalin shi, kuma dukkan abin da ka aikata a cikin fushi ƙarshen shi yana zama yin nadama ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a hadisin shi mai girma cewa fushi yana ɓata ayyuka kamar yadda kunu yake ɓata zuma. Kun ga duk yadda aka samu kunu zuma kunu a zuma, komai ƙanƙantar shi zai lalata ta, kuma zuma ba za ta kawo natijan da ake so ba a lokacin. Saboda haka fushi ɗabi'a ce abin zargi. Saboda haka ya kamata ƴan uwa mu guji yin fushi domin zuwa ga dana, domin yana kai mutum zuwa ga dana sani. Kuma manzo Allah ya ce yana ɓata ayyuka. Bayan haka Imam Sadiq alaihi, jikan manzo Allah Imam Sadiq alaihi salam ya ce fushi shine mabuɗin kowane sharri. In kana fushi za ka iya aikata kowane aikin mummunan aiki da daga baya zai ja ka kai da na sani. Za ka illata mutum, za ka iya illata mutum illa ta har abada, kai har kisan kai ma idan mutum yana cikin fushi zai iya yi. Don haka ɗan uwa mu guji fushi, sannan mu guji ɗaukar mataki a cikin fushi. Ga shawarwari a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ba da ga dukkan mutumin da ya shiga cikin halin fushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a cikin hadisin sa maɗaukaki, idan ɗayan ku yayi fushi to yayi alwala, domin ana kashe wuta ne da ruwa, kuma shi fushi daga shaiɗan ne, kuma shaiɗan an halicce shi ne da wuta. To wannan alwalan da yayi zai sa ya ɗan samu salama a zuciyar shi, ya samu sanyi. Sannan manzo Allah ya ce idan ka yi fushi kai shiru, saboda idan ɗayan ku yayi fushi to ya shiru, saboda idan yayi magana zai yi maganan da daga baya zai zo yana da damunta, domin hasala ne za ta sa shi ya faɗi abin da daga baya in ya zo yana dawo da abin sai abin ya ta damun shi, kuma zai iya zama mai hujja a wani guri. Sannan idan aka zo maganar shari'a ko abin da ya shafi wannan, a ce ai ya ce ma haka, ya ce kaza, ya ce kaza, alhalin duk hasala ne ya sa shi ya wannan abu. Don haka ƴan uwa mu guji fushi, iya ƙoƙarin mu, mu iya ƙoƙarin mu domin mu guji fushi, domin fushi ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ba a ce ba za ka taɓa yin fushi ba, amma ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi ka dinga controlling kanka a lokacin da kake yin fushi, domin guje ma abin da hakan zai iya haifarwa. Iya abin da nake tafe da shi kenan a wannan rana. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai ba ku damar kasancewa tare da mu da ma sauran shirye-shiryenmu.